Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yadda zan yi mana bidiyo ne akan wani sabon update da WhatsApp suka sake shigo da shi. Kusan ma zan iya cewa a yau ɗin nan kenan suka sanya, suka yi update ɗin nan. To, don ganin yadda wannan sabon update ɗin zai kasance, shi dai wannan update shine yadda za ka iya sanya hoto fiye da ɗaya a lokaci guda kuma a tare a cikin WhatsApp status ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. To, don ganin yadda wannan bidiyo yake ko kuma don ganin yadda za ka sanya wannan hoto fiye da ɗaya a status ɗinka na WhatsApp a lokaci guda kuma a tare, sai ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon, ku biyo mu sau da ƙafa don ganin yadda bidiyon zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV da kuma ɗaya tashar tamu mai suna Gyaran Waya da Flashing, don Allah kar ku manta ku daure ku
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
Kamar yadda za ku gani a status na wannan, a title na wannan bidiyo, shine wani sabon update na WhatsApp, yadda za ka sanya hoto a status ɗinka fiye da guda ɗaya a lokaci guda kuma a tare. To, ba tare da ɓata lokaci ba, da farko dai sai ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo shi, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To, application ɗinka na WhatsApp yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, ga a cikin waɗannan zaɓuɓɓukan guda huɗu, ga shi nan aka ce update. To, sai ka taɓa wajen wannan update ɗin. Kana taɓa wajen wannan update ɗin, to gashi nan zai buɗo ma fuska kamar haka. Gashi nan aka ce add status. To, nan gurin da aka sanya add status ɗin nan, kan wajen plus ɗin nan, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To, kana shigo, kana taɓa shi ka shigo kamar haka, kai tsaye zai kawo ka cikin file manager ɗinka ko gallery ɗinka idan ya kasance haka wayarka take nuna ma. To, za ka ga dukkanin hotunanka da bidiyoyinka da kake da su ga su nan gabaki ɗayansu. To, sai ka zaɓi wanne hoto ne kake so ka ɗora. Ma'ana zan fara zaɓar wannan tukuna guda ɗaya. To, yayin da na zaɓi guda ɗayan, zai kawo ni fuska kamar nan, ma'ana zai kawo ni direct wajen yadda zan tura saƙona na zan ɗora shi akan, idan ina son zan rubuta title, gashi nan zan rubuta title kamar zan tura, kamar zan ɗora status kenan kai tsaye. To, idan ka duba daga can ƙarshen sama, ga wasu zaɓuɓɓuka nan guda biyar. Na farko gashi nan music, na biyu kuma gashi nan da wannan alamar haka, na uku kuma gashi nan da wannan alamar kan mutum ɗin. Na huɗu kuma gashi nan da alamar T, sai kuma na biyar gashi nan da alamar biro. To, sai ka shiga wannan zaɓin na tsakiyar nan. To, kana shigowa wannan zaɓin tsakiyar nan, gashi nan yana a kan wannan ɗin nan da kuka ga na taɓa, gashi nan nake nunawa da hannun nan. To, idan ka yo ƙasa duk za ka ga ga hotuna nan su kuma irin na kamfanin WhatsApp ɗin wanda suka sanya. Idan kuma ka dawo ka taɓa wannan alamar kan mutum ɗin nan na tsakiya, shi ma kamar haka za ka ga idan kana so ka yi creating na avatar ne ka sanya hoto ne kake so ka yi creating na avatar, to sai ka shigo ka sanya, ka yi creating sannan ka sanya. Idan kuma ba shi kake so ba, to a wannan zaɓi na ukun gashi nan shi ma mai alamar kan mutum, sai ka taɓa shi ma kamar haka. Duk ga hotuna nan da abubuwa iri daban-daban kamar yadda Facebook suke da shi. To, sai ka shigo ka zaɓi wanda kake so. Idan kuma duk ba su kake so ɗin ba, to sai ka sake dawowa dai wannan na farkon na ɓangaren hannun damanka. To, idan so kake kuma ka ɗau hoto ne domin ka sanya a kan status ɗin naka, to sai ka taɓa wannan gurin, gashi nan add yours, ma'ana gashi nan da alamar kyamara.
To kana taɓa shi kamar haka, zai shigo da kai yadda za ka kana taɓa nan add yours ɗin nan, to zai kai ka yadda za ka ɗau hoto na karan kanka ne, selfies, ko za ka ɗau hoton wani abu ne kake so ka tura. To amma ni yanzu da yake ba shi nake so ba, zan koma baya. To zan sake shiga ɗin kamar haka. Bayan kan na sake shigowa kamar haka, to gashi nan a nan zaɓi na ƙarshe nan, gashi suka ce location, nan kuma kwanan lokaci ne, time ne. To nan ɗin nan da aka ce photos, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To zai sake dawo da kai cikin file manager ɗinka ko cikin gallery ɗinka domin ka sake zaɓar wani hoton da kake so ka ɗora a kan status ɗin naka. To zan sake ɗaukar hoto kamar wannan, a ce shi nake so zan sake ɗora. To za ku ga gashi yanzu kai tsaye ga hoton nawa ya zo nan. To zan iya ma sake ƙara wani hoton in sake shiga kamar haka. To ina sake shigowa kamar haka, zai sake kawo ni cikin file manager ɗina, sai in sake zaɓar hotunan, duk wani hoto da nake so in sanya zan iya ga nan sake sanya kamar wannan, ita ma hoton kwamfuta. Idan kun duba, ga nan na yanzu ya zama hotuna uku kenan. To za ka iya sanya hotuna ma fiye da 10 a lokaci guda, ka yi kuma sending ɗinsu a cikin status ɗinka su shiga su hau ba tare da wata matsala ba. Haka in ma bidiyo ne kake so ka ɗora, kana shigowa nan dai ka taɓa wajen photos ɗin nan, nan take ga bidiyoyi nan da suke a kai, za ka iya sanya bidiyo ma nan take ba tare da wata matsala ba. To da zarar ka gama sanya iya adadin hotunan da kake so, to ga nan daga ƙasa wai aka ce add caption, ma'ana ka sanya, sai ka rubuta title ɗinka, ma'ana ka rubuta title wannan shi hoto me ya ƙunsa waɗannan hotuna da kake so ka sanya ko kuma da kake so ka sanya a status ɗinka. Status ɗinka wannan abu ya ƙunsa, sai ka rubuta title ɗin da kake so. Bayan ka gama rubuta title ɗin da kake so, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka, ga wata alama nan ta kibiya da green a zagaye da ita, to sai ka taɓa ta, sai ka yi sending kamar haka. To kana taɓa kai sending kamar haka, ka ga gasu nan abubuwan, gashi nan status sent daga ƙarshen ƙasa idan ka duba. Da gashi nan kuma a sama, gashi nan kun ga da yake hoto ne ba nauyi gare ba, gashi nan har ya gama zagayawa ya yi sending kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Yanzu ga hotona da na taɓa kamar haka, za ku ga gashi ya hau kan status ɗina, gashi my status just now, ma'ana yanzun nan ne posting ɗinsa. To wannan ita ce hanyar da ake bi domin a sanya status fiye da ɗaya a cikin domin a sanya hoto fiye da ɗaya a cikin status na WhatsApp ba tare da ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan wannan bidiyo ya ƙayatar da kai, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.